Bin umarnin abin da Allah subhanahu wataala da manzon suka ce mana. Manzon Allah ya ce kada ki ƙara gashi, haramun ne ƙara gashi, kanki ya cinye bayo Allah, sai ki haƙuri, ki fawwala Allah. Kina son manzon Allah dai aife da komai, kin fi so ki shiga wuta akan wannan gashin naki kenan. Ya nuna cewa fa in kin yi attachment ɗin nan ko kin sa wannan ƙarin gashin, yana nuna cewa fa kin fifita shiga wuta akan bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billah, wanda ma fatan haka. So ki haƙuri, ki bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miki, ki bi umarninsa. Umarni ne mai sauƙi, kada ki attachment. Wannan haramun ne, Allah ya tsine mai yi da wacce aka yi da wacce ta yi. Very simple. Me sai kin in kin yi wa zaki burge? Me abin burgewa a cikin la'anar Allah da manzansa? Wallahi babu. Ku lura da wani abu, kan wata kiga ta sa attachment, kai yayi nawa kika so shi a ina a Sabon Gari. A wallahi ba abin burgewa a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa ko a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya tsine masa. Babu albarka a cikin sa. Mu ji tsoron Allah. Wallahi gani muke abin wasa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine mai kaza, sai muka ɗauka cewa ai kawai abin wasa ne. Haka muka ɗauka, sai kaga mutane suna ta yin abin da suka ga dama, sai mu ta yin abin da muke so mu yi. Mun ɗauka abin umarnin wasa ne. Subhanallah ya uwa, kada ki ɗauka cewa abin wasa ne. Manzon Allah sallallahu ya ce wato masu fita kaziyatun ariyatun ba za su ji kamshin aljanna ba, wanda kamshin aljanna ana jin sa ne daga guri kaza zuwa kaza, ko a wata ruwa shekara tafiya shekara 500 ba za su. Kada ki ɗauka abin wasa ne yar uwa. Idan fa muka ganki kin yi shigan nan, kin fito titi kina yaɗa tsirecinki, ya nuna cewa kin yadda ba ki ba jin ƙanshin aljanna, kin saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ki burge shedanu da waɗanda suke masu son zuciyarsu ne. Subhanallah wa iyazu billah, ba fata haka. Mu ji tsoron Allah yan uwa. Wallahi abin akwai nauyi ƙwarai sosai, akwai nauyi. Ai ko mijinki ne ya ce miki wacce kake dafa shinkafa da wake, yau taliya zaki dafa, sai ya fita, sai ya da kika tadda kin dafa shinkafa da wake, ba kya ganin kima sani, ba kya ganin mutun dan inda har kina ganin mutuncin sa, wallahi ba za ki shinkafa da waken nan ba ne, za ki taliya da ya ce miki ki. To ta ya zai Allah da manzansa su kafa sharadi, su sa umarni, su ce ki sa hijabi, ke kuma ki tura wannan umarnin, ki ganin cewa ai ya za a ce ki sa hijabi bayan ke ga abin da kike so ki ba da iko da ke kenan. Subhanallah, wallahi mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Tabbas wannan abu ne mai hatsari ƙwarai sosai. To shi yasa sai malam ya ce wa man asa'ahu da kalan nar, wallahi duk wanda ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi summa tallahi makomarsa wuta ce. Shi yasa a hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Manzo Allah yake cewa dukkanin al'ummata wallahi za su shiga aljanna sai dai wanda yake. Sai sahabbai suka ce faqila, sai sahabbai suka ce wa man ya'ba ya rasulullah, wa zai iya shiga aljanna ya makin Allah? Wannan robo, wannan garabasa, wannan wato ainihin bonanza mai girma haka, a ce mutum baya so shiga aljanna, waye wannan ya makin Allah? Sai manzon Allah ya ce man ada'ani, duk wanda ya bi ni. Kada ki sa attachment, kada ki fita tsirara, ki sa hijabi, ki kaza ki kaza, kada ki dinga magana da maza barkatai akan titi, ki ji tsoron Allah, ki bi mijinki, ki wa iyayenki biyayya. Manzon Allah ya ce to da kalal janna, wallahi zai shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda ya saba min kuwa, da kalan nar, to wallahi makomarsa ita ce wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da zama makomar mu ta zamanto ita ce wutar jahannama. Mu ji tsoron Allah. Gani muke mun raina umarnin Allah subhanahu wataala, gani ake ba komai ba ne. Yanzu mutum ya sa kafa ya tunkuɗi riba haramun ce, sai mutum ya ce to sai me a cikin wancan riba? In ba ka ci riba ba yanzu a wannan zamanin ba hariya me zaka yi? Wa iyazu billah dan uwa, haram haram ya yake halal ya yake haram, yanzu haka muke. Mutum ya saba wa iyaye, cin mutuncin manya, kisa, zagi, sata, kidnapping. Dole ba za mu ga daidai a rayuwarmu ba. Dole shinkafa ta yi tsada, kuma dole taliya ta yi tsada. Mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wata'ala, sai mu samu babban rabo a gurinsa. Wallahi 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 lazim, idan ba mu gyara ba, ba za mu taɓa ganin daidai a rayuwarmu ba. Kuma dole mu ganin saɓani a cikin abin da yake wato ainihin ba daidai ba. Allah subhanahu wataala yana cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to wa ya ta'adda hududahu, ya tsallake iyakokin da Allah subhanahu wataala, to wallahi yudkhilu nar khalidan fiha, zai shiga wuta wacce matabbatar ta har abada a cikin ta ba zai fito ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. A wani gurin Allah yake cewa ko wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ba jin daɗi a saba wa Allah da manzansa.
Ba burgewa a ce wai kai ka zama dan iska. Ba abin burgewa a ce wai kai kin zama ya iska. Ba abin burgewa a ciki. Ni abin burgewa a ciki? Allah ya tsare mu. A wani gurin Allah yake cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu daga shiga wutar jahannama. Allah kuma ya tsare mu daga saba masa da saba umarninsa. To sai mala ya ce wa dalili qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki, inna arsalna ilaikum rasulan, lalle mu mun aika manzo a cikin ku, shahidan alaikum, yana mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula,